الطاهرين ولعنة الله الدائمة على أعدائهم أجمعين. To gaskiya da na so a ce tun daga dakta ya bayyana a waje, inda za a yi mana adalci da sai a ce dakta ne zai yi jawabi, mu kuma mu saurara, domin ko yanzu da ya zauna a nan ya ban sata amsa. To amma bisa neman izini, karmakallahu, insha Allah. Wannan taro mai albarka kuma mai ɗimbin wato girma, wanda gaskiyar magana idan ba irin su Allama Zakzaki hafizahullah ba, to da wahala ka samu wani mutum da zai iya yin wata gayya a irin wannan nahiyar tamu baƙiƙirin, a ce an haɗa kai tsakanin al'umma masu bambancin addini. Duk da cewa Kiristanci wato kamar addinin Annabi Musa ne. Allah ta'ala da ya aiko Annabi Musa da littafi, sai aka aiko Annabi Isa don ya zama ci gaban Attaura ne. To don haka shi ma Alƙur'ani ci gaban Injila ne, ba yankewa ne ba. Cikin rahmaniyar Allah baya barin duniya ba hujja. To amma wannan bawan Allah da muka haɗu dan shi, idan muka dawo iyakacin Alƙur'ani, za mu faɗi wane ne Yesu Almasihu. Sai mu ce wannan bawa, saboda girman darajarsa a wajen Allah da girman darajarsa a wajen manzan Allah, Ƙur'ani ya hakaito yaya ma aka haife shi. Ita kanta Maryam da Allah ya ta'ala yi mata baiwa da shi, in ka ga yadda yake lallaɓa ta, ya Maryamu, ya Maryamu, ya Maryamu, lallashinta yake yi. Haka nan shi ma Annabi Isan da aka haife shi, Allah rarrashinsa yake yi. Bilhassil ma Allah ta'ala ya ce masa shi kalmarsa ne. Wataƙil da za a yi bincike a ga kalmar Allah mai take nufi, to da an yi rubutun littafai da yawa. Sannan Allah ya ce kuma ruhullah ne shi, Annabi Isa ruhin Allah ne shi. Sannan aka dinka sa man ranks, hawa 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 hawa, yana warkar da kutare, hannu idin kule, wani ma ya ciccire, amma in ya zo in ya shafa shi kenan sai a warke. Mutum ya durƙushe baya miƙewa tsaye, idan Yesu Almasihu ya zo ya ce tashi, sai tashi. Mutum baya gani, idan ya shafi idan sai idan ya warke. Mutum baya magana, in ya ce yi magana sai yi magana. Wannan duk mukami ne na Annabi Isa alaihi salam. To wannan manzo cikar darajarsa shine zai dawo. Annabi Isa zai dawo. Yaushe zai dawo? Ya kusa. Amma zai dawo tare da ɗan gidan manzan Allah. Masu ilimi, masu littafai da rubuce-rubuce suna cewa lokacin da Annabi Isa zai dawo za a ga giragizai. Waɗansu kuma suka ce a'a, fuka-fukan mala'iku ne za su ɗauko Annabi Isa za su sauke shi. Idan ya zo zai je isa da ɗan uwansa Muhammadul Mahdi, alƙa'im bi amrillah, alƙa'im bil qist, ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Za su haɗu saboda muhimmancin Annabi Isa a wajen Allah, sai yi mana tanadinsa, saboda idan ya bayyana duniya za ta yi haske. Shi yasa Qur'ani yake cewa wa kana indallahi wajiha. Idan kana so addu'a ka ta karɓu, sai ka ce ya Allah dan Yesu Almasihu, in ji wa in ji Qur'ani. Wa kana indallahi wajiha. Shi sama zaka ji a immatu ahlul baitin yan uwansa, ya wajiha na indallah ishfa lana indallah. To yan uwansa ne. Dan idan ka duba littafi irin Bible misali, ka duba na Luka ko na Matthew ko na Yohana ko na Mirkis, sauransu ne da yake ummahatun guda huɗu ne. To kowanne idan ka duba shi za ka ga ya jero ma mutum 12. Na 12n shi ake cewa a Bible ƙaizu, shi ne sahibul asir zaman. Ma'anar ƙaizu shi ne wanda ya ɓuya ba a gan shi ba, ake jiran bayyanarsa. To idan ya bayyana, kamar yadda na faɗa baya, za su yi aiki tare da sahibul asir zaman wajen ceto da taimako da kuma ganar da shiryar da al'umma baki ɗaya. Saboda akwai kurakurai da ake yi a cikin addinai, to idan ya zo sun zo za su haɗu, za su ɗora mutane akan madarar saƙon da Allah yake so. To ‘yan uwa, wannan ‘yan uwa namu masihai Wanda zaka ji waɗansu suna cewa da su kamar ko a ce an sifanta su da kafirci. A'a, sai dai ka ce ahlul kitab. Shi Almasihi ahlul kitab ne, kamar yadda kai ma ahlul kitab ne, shi ma ahlul kitab ne, saboda yana da Injila, yana da Injila a hannunsa, ga kuma Zabura. To Ƙur'anin ma an aka duba sai kaga Attaura ɗin da Injila suna ciki. Za ka riƙa bi, za ka yi ta ganin ayoyi. Akwai yanzu littafin da na duba doktora yanzu a nan mai suna Mi'atu Maqala Sultaniya Haulal Injil wa Taurat wal Qur'an, wanda ya yi muƙarana tsakanin wato saƙon Allah da yake ya biyo zirin annabawa har izuwa kan Rasulul Akram annabina alaihi wa alaihi musallatu wassalam baki ɗaya. Ya kaito ya rubuta duk irin waɗannan tsarin na addinin, zaka ga komai iri ɗaya ne. Yanzu a addinin Kirista, da mutum zai ga al'aurar ya mace, to hukuncinsa a tsire mar idanu, idan za a tsire. To ina ne al'aura a wajen Yesu Almasihu? Inda na Musulunci ike ma'adal wajha wal kaffain, ba bambanci. Saboda haka muna wa Allah godiya, kuma muna jaddada godiyanmu ga jagoranmu Allama Zakzaki wajen wannan sa'ayi mai albarka, wannan sa'ayi mai girma na haɗa kan al'umma kamar yadda Ƙur'ani yake so. Allah yana cewa: "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." Kaga annasu aka ci, ba a kira wasu ba. Ya ku mutane, mun halicce ku ne maza da mata. Waja'alnakum sha'uban wa qaba'ila, sai muka sanya ku sha'ub, garuruwa daban-daban, in ji Allah, wa qaba'ila, muka sanya ku yare daban-daban. Saboda me? Saboda ai faɗa ko ai zage-zage ko a ci mutuncin juna. Sai ya ce lita'arafu. Kaga kenan ba abokan faɗanka ba ne. Almasihi ɗan uwanka ne, ba abokin faɗanka ba ne, in ji wa in ji Qur'ani. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu la litanafasu ya ikhwani. Ba a ce dan ai hayaniya ba, ba a ce dan ai faɗa ba, ba a ce dan ai rigima ba ko ai cece kuce. Hikima ta Allah subhanahu wata'ala cikin wannan aya shine za mu kalli junanmu kallo irin na ƙauna, kallo irin na soyayya, kallo irin na umarnin Allah. Ya Allah yake so a yi haɗuwar? Sai ice lita'arafu. At-ta'aruf shine inganta alaƙa, inganta dangantaka. To kaji, wannan shine dalilin da yasa Allah ma ya halicce mu baki ɗayan mu. Ba a halicce mu don mu munafasa ba, ba a halicce mu don mu mushajara ba, ba a halicce mu don mu zagi juna ba. Dalilin halittar mu shine mu yi mu'amala tsakanin maza da mata, yara da manya, musulmi da kiristoci, da dukkanin masu wani fahimta ko wani addini. Iyakar dalilin halitta kenan, don ta'aruf. To wannan shine maulanmu Allama Zakzaki hafizahullah ya ɗora mu akan wannan hanya mai albarka, hanya ta Alƙur'ani. To da za a ce al'umma sun kalli wannan koyarwa ɗin sun ɗabbaƙa ta, to menene zai ba da matsala? Idan al'umma sun ɗauki saƙon Allah yanda yake sun sa shi a jikinsu, shi addini ai kaman ka sa riga ne. Bayan da za a ce ba za ka iya kwafar addini yanda aka aiko da shi ba, zai yi ba. Da ba za ka iya ba da to da sai a ce an yi ma kuskure. Abinda Allah ta'ala ya ce cewa ya halicce mu saboda me? Lita'arafu, saboda mu san juna, sanayya mai kyau, mu yi mu'amala ta gaskiya, mu yi mu'amala ta ƙauna, mu yi mu'amala ta girmamawa, mu yi mu'amala ta ganin darajar juna. Wannan shine dalilin halittarmu. To sai mu dawo Alƙur'anin muga, to shin haka muke yi yanzu? Idan ba wannan jagoran ba, zai yiwu a ce ma ga Kirista a kujera, ga musulmi, da ana tattaunawa ta addini? Ba shi yiwa. Amma yanzu alhamdulillah ga daktora ga kuma babban malami a zaune a guri ɗaya. Me muke taunawa? Muna masala ayan Alƙur'ani. Babban malami da ya zo bai ji me nace ba. Aya ta Alƙur'ani, Allah ya ce ya ayyuhan nas. Da Allah a nan waye ba nas ba? Waye ba mutum ba? Duk nan mu mutane ne ko? Sai ya ce to inna khalaqnakum, mu ne in ji Allah muka ga dama muka halicce ku, muka sanya ku shu'uban wa qaba'ila, garuruwa daban-daban, wa qaba'il, muka halicce ku yare daban-daban, in ji Allah mahaliccinmu.
To dan me kai mu Allah dan mi faɗa? Lita'arafu, saboda ku yi soyayya, ku yi sanayya, ku yi mu'amala. Ka ji dalilin halittar mu. Waye ya fi wani a wajen Allah? Ya ce inna akramakum indallah atqakum. Wanda ya fi kowa tsoron Allah to shine a wajen Allah mafifici. To tsoron Allah ya ake ganewa? Allah ne yake gani a zuci, sai kuma aikinka mai kyau. Akwai wani hadisi wanda manzon Allah yake faɗa kaman a yau, yana cewa inna ruhal islam sataduru, akalar addini za ta dinga kaɗawa. Wannan addinin kowanne zai dinga rawa saboda makiya sun sassaka hannunsu. Ice to fa haisu ma daral qur'anu fadura bihi, inda duk alqur'ani i kakku rabu da shi. Yace yushaku sultan wal qur'anu, saura kaɗan masu mulki da qur'ani a rabu. Sahabbai suka ce to ya rasulullahi, idan mun riski wannan zamanin ya zami? Sai ya ce takununa ka ashabi Isa, ku zama kaman sahabban Annabi Isa. Ya annabin Allah, ya suke? Ice su ɗin nushiru bil manashir, azzaliman jiya sai sa zarto gigar gigar almasihi a yanka shi, wa rufi'u ala khushbi, sannan a tsire su da katako. Sun bar addini, sun riƙe shi da kyau. Gashi ma har ya zo yau. Manzo Allah ya ce mautun fi da'atillah, ka mutu kana bautawa Allah, khairun min hayatin fi ma'asitillah, ya fi ka rayu kana sabawa Allah. To raba juna, raba alaƙa shine babban sabo. Kamar yadda Allah ya haramta shan giya, kamar yadda Allah ya haramta kowane nau'i na fasikanci da zalunci da cin hanci da ha'inci, to haka ya haramta raba kai. Wala Allah ma raba kai ya fi waɗannan muni. Allah ya ce wala tafarraku, kar ku raba kanku da juna. To me yasa ake raba mu? Me yasa ake raba mu? Gashi yanzu duk an raba kan mutane, kowane addini ma an raba, ko ina an shiga an daddatsa mu, an girdiba mu. Amma alhamdulillah a yau ga da'awa ta Allama Zakzaky, wanda yake addini sahihi, wanda yake addini Muhammadi, wanda yake addini Alawi, wanda yake addini Husaini, shine Allama Zakzaky hafizahullah. Ya massala abin da kakanninsa suka ɗoro a kai, shine zama tare da 'yan uwanmu masihiyun. Yanzu nan doktor yake gayan a Hezbollah faɗa da azzaluman duniya akwai dakaru, bijiman dakaru wanda suke yaƙi don kare mutuncin ɗan adam, kiristoci ne tare da musulmi, kuma sun samu shahada ana riƙe da 'ya'yansu. Me yasa? Addinin na Allah ne, mu ma na Allah ne. Ya zami yau Allah ta waye? Allah ya ce mana lita'arafu, muna faɗa. Wannan saƙon waye faɗan? Na'am, akwai ƙere-ƙeren hadisai da yawa, akwai fassare-fassare marasa kyau a janibai guda biyu. Ba lokaci ne nan na tattauna matsaloli ba, amma da sai mu ji tun daga irin su Mirkis, irin su Luka, irin su Yohana, irin su Matthew da saura-sauransu iri-iri daban-daban, da sai in ɗauko mana mu ji abubuwa yanda ikhtilafat suke. To amma ba wannan ne ya haɗa ba. Abin da ya haɗa mu shine mu tunatar da duniya cewa muna nan, ko mutu ba za ta raba mu da 'yan uwanmu kiristoci ba, 'yan uwanmu almasihai, 'yan uwanmu nasara, 'yan uwanmu mutanen Annabi Isa, duk da cewa mu ma mutanensa ne. Domin addinin musulunci, duk mutumin da bai imani da manzancin Yesu ba, bai yadda Yesu ruhin Allah ba ne, bai yadda Yesu kalmar Allah ba ne, bai yadda Yesu wajihan inda Allah ba ne, bai yadda Yesu yibrul akmaha wal abras wal ama ba, ma'ana yana warkar da kutare, da hannu ya zo a haka ya ce miƙe, sai ka ga hannu ya miƙe. Da mutum ya zo yana shagida haka ya ce miƙe, sai ga ya miƙe. Baya gani ya ce Yesu ya ce buɗe, sai ya buɗe. Saboda me? Allah ne ya bashi, shine ruhin Allah, shine kalmar Allah, kuma wajihan inda Allah. Ɗazu nake faɗa mana, nake cewa idan mutum yana roƙon Allah ya ce Allah dan Yesu almasih, Allah sai ya baka. Nan ba mu gwada ba ne? Ai mun gwada ko? To alhamdulillah. Saboda haka da yake dai ga su dakta suna nan, ina ganin zan takaita da 'yar magana guda ɗaya tak, ita ce don Allah al'umma musulmi da kirista mu gabatar da hankali kafin rubuce-rubucen mutane. Hankali shine yake da tsarki, amma rubutu yana samun matsala. Tsawon zamani yana sa rubutu ya canja. Shi sa za ka ga mafi yawan littafai za ka ga akwai shakku wajen ingancinsu.
Yanzu mu kama a musulunci da wahala ga wani littafi in ba Qur'ani ba da yake da inganci duk sai kaga hannaye sun shiga. Saboda me? Allah bai alƙawarin zai kare ba. Ala ayi halin, in ma ɗauki aya da take cewa wa atasimu, ba fa iya wana da wana ba, duk so huɗu Allah ya faɗa: wa atasimu, wa atasimu, wa atasimu, wa atasimu bi hablillah jami'an. Gaba ɗaya ku haɗe kanku. Shi yasa aka ce shu'uban wa qaba'ila. Allah ya faɗa a Qur'ani garuruwa daban-daban, yare daban-daban. Saboda me ya Allah? Sai ya ce dan mi kyakkyawar alaka, mi kyakkyawar dangantaka, mu so juna. Shi yasa nake karewa da muna ƙaunar ku ƴan uwanmu, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ban mu tare, muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan abin da ya fi so ya fi zaɓa, bi haƙƙi Muhammadin wa ali Muhammadin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Afwan, doctor.